Muna dai cikin Suratul Baqara, kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 200, ko za mu tashi aya ta 264 daidai, aya ta 264. Amma before I proceed, I will still repeat same. If there is any person here who don't understand Hausa, please, she should notify us by raising her hands up. Or if she's not confident to say it, please, someone should help her to do so. Idan akwai wanda ba ta jin Hausa, da Allah ta daga hannunta sama. Babu? Eh? Babu. To za idan an na faɗa muku ba na son ga mutum ga wata ta zauna babu Ƙur'ani a hannunta, kowace sai ta riƙe Ƙur'ani. Haka ake yi, a buɗe Ƙur'ani a riƙe kuma a hannu. Yauwa, duk wacce ta zo kuma a kai mata ta ɗauki Ƙur'ani. Allah Ubangiji mana jagoranci. Malama na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa
Bari in tuna mana da wani abu, shine aiki na alheri idan ɗan adam yana samun lada. Idan mutum ya aikin alheri kuma ya zama ya yi wannan aikin alherin dan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala na bashi ladan wannan aiki na alheri. To kan nan kuma shi aiki na alheri ana iya ɓata shi bayan an yi shi. Shine ka yi aikin alheri tsakaninka da Allah kuma daga baya sai ka zo ka ɓata shi. Kamar inda gabaki ɗaya musuluncin ɗan adam zai iya ɓata shi. To shi yasa yake da kyau mutum ya san wa'anne abubuwa ne suke iya ɓata masa addininsa, kuma wani abubuwa ne suke iya ɓata mutum aikinsa. Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce da shi la'in ashrakta la yahbatanna amaluk. Yace wallahi idan da za ka yi shirka da ayyuka ka gaba ɗaya sun rushe. To kinan duk yadda kake ganin kai musulmi ne ko ke musulma ce, sai kika je kika yi engaging a ayyuka na shirka, kika bar addini, kika bauta wa wani wanda ba Allah tabaraka wa ta'ala ba, ko ƙarara ko kuma ta bayan gida, to wannan yana nuni akan ayyukanki da kika yi na alheri Allah tabaraka wa ta'ala rusa su yake. To haka ma ɗaiɗaikun ayyuka na alheri da ɗan adam yake yi, shirka tana rusa shi, ridda tana rusa ayyukan alheri. Kan nan gori, wannan kaiwa mutum gori yana rusa sadakar da kai da. In kai sadaka don Allah, wannan gorin da kai sai rusa ta.
To kan nan kuma bayan wannan akwai kuma abu da suke rusa ɗan adam ayyuka. Akwai abu da muke kira suna sum'a, irin jiyarwa. Kayi abu tsakaninka da Allah, babu wanda ya san kayi, amma sai ka zo gaban mutane kana ƙoƙari ka ba su labarin abin da kai domin su gode maka ko su yabe ka kanta. To shi kuma akwai kuma aikin da lokacin da kake yin sa shi kuma yake zama rusasshe, kamar aikin da yake akwai kuma riya a cikinta. Idan na yi aiki kuma na yi aikin don al'umma su kalla ko don a yaba min, wannan kaɗai ya rusa maka aikinka. To kan nan kuma idan ka yi aiki don Allah sai kuma ka jona aikin da wani Allah ka haɗa su su biyu. Misali, na yi aiki don Allah kuma Allah ya bani lada kuma don kuma wane ko don kaza. A'a, shi Allah tabaraka wa ta'ala yake ci da wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina bi lahuddin. Shi bautar Allah, umarnin da aka yi mana shine tsarkake bautar kake ga Allah shi kadai. Idan za ka yi sallah, malama, sallan nan Allah ka yi wa kawai. Idan za ki yi aikin alheri, Allah kika yi wa, ba wani ɗan adam. Idan kika yi tarayya da wani bayan Allah tabaraka wa ta'ala, kina so Allah ya baki lada kuma kina son a yabe ki a lokaci ɗaya, kina son Allah ya baki lada kuma kina son ɗaukaka, ina fata a idanun mutane. Amma za ki iya yin aiki, a'a, ina son Allah ya bani lada, ina kuma son Allah ya ɗaukaka ni, wannan duk dan Allah ne. Amma ina son Allah tabaraka wa ta'ala bi ma'ana ya bani ladan aikin nan, kuma ina son al'umma su ɗaukaka ni saboda wannan aikin. To shi ma idan kika yi wannan aikin, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala cewa ana agna shuraka. In dai aka yi tarayya ɗaya biyu akan wani aiki aka hada da Allah a ciki, Allah ce to ana agna shuraka, cikin waɗanda aka yi wa tarayyar ni ne mafi wadatansu. Da haka duk mutumin da ya aikata wani aiki wanda yake ashiraka ma'i ahadan, ya yi tarayya da ni da wani ɗaya, ya ce to ni zan bashi da shi da abokin tarayyarsa, ba na son aikin ya je wancan ya baka lada. Da haka daga lokacin da kika yi aiki ya zama cewar akwai wani wato ɗarshashi na aikin da kika jingina shi ga wani ɗan adam ko wata halitta ko wani abin da ya kamata haka, to Allah baya baki ladan wannan aikin dukkanta kuma. Shi sa sai dai ki yi shi khalisan lillahi, kawai dan Allah. Idan kuma aka samar da sum'a kamar da nake faɗa muku a baya, shi kuma aikin ne ka zo kayi aikin tsakaninka da Allah, amma kuma kana zuwa kana jiyar da mutane don kana so su yabe ka, to wannan aikin da ka yi a baya na rushewa. Amma bayanin da za mu yi a nan gurin shine sadaka da ɗan adam yake yi. Sadaka kamar da na faɗa muku, duk lokacin da ka ba da sadaka to wani abu ka saya a wurin Allah. To shi sa Allah yake cewa ba man zallazi yuqridu Allah qardan min hasana, waye zai ba Allah rance kuma rancen mai kyau. Idan ka ɗauki kuɗi ka bayar fi sabilillahi, ka sayi wani abu ne a wurin Allah. Domin Allah da kansa yake cewa inna Allah ashtara minal mu'minina min anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ce ranka da kake ta kallo saye yake yi, Allah na sayan ranka kuma Allah na sayan dukiyarka. Ka duba kuɗin naka ma saye yake yi, kenan in ka ba da kuɗi wani abu ka sayar kuma za a baka. Allah ne ke cewa yana sayan dukiyar don me? Bi anna lahumul janna, saboda za ka samu aljanna kai. Manzon Allah yake faɗa wani hadisi ke cewa kullun nas yaghdu fa ba'i'u nafsahu, ya ce kowane mutum fa yana waye gari yana cinikin kansa ne a duniya. Fa mu'tiquha aw mubiquha, akwai wanda yake yan tota ran, wa mubiquha, akwai kuma wanda kuma yake afkata cikin bala'i.
Shi cinikin da kai wa Allah, wanda kake so Allah ya baka mai riba na wannan cinikin da kuka yi, shi za ka ce fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bihi. Allah yake cewa ku yi bishara da irin wannan cinikayya da kuka yi da Allah. Don cinikayya ne, aikin jikinka sayarwa kai, dukiyarka da ka ɗauka ka bayar kuɗin sayarwa kai. Kuma domin a tabbatar maka da cewa sai an biya, sai Allah yake cewa kuma bashi ne. Shi kuma bashi dama wajibi ne sai an biya. Kuma shi bashin Allah ba irin na mutum da mutum ba. Shi mutum da mutum kaga ai ba a buƙatar a yi sharaɗin ƙari, amma Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa shi da kansa ya sharɗantawa kansa wajen biyan bashi sai an samu mudha'afa, zai ninka ma ne. Amma kaga a duniya in ka ci bashin mutum, mutum ya ce sai ka ninka masa bashi, kaga an shiga riba kenan ko sai a ce riba. Amma kuma idan ba shi ya sharɗanta maka ba, kai ne ka zaɓa da kanka. Ka ci bashin 10,000, lokacin da za ka maida masa sai ka maida masa 12,000, ka ce ga 10,000 bashin ka, ga kuma 2,000 na ƙara ma, amma ba sharaɗi aka yi ba, on your own kai. To kana daga cikin wani mutanen da suka fi kowa zama masu alheri. Mazalka ta khairun nas ya ce ahsanuhum qada'an, wanda ya fi alheri cikin mutane shine wanda ya fi kyautata biyan mai bashi. Idan kana iya kyautata biyan bashi, to kana daga cikin mutane wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya suka zama mutane mafi zama alheri. Ahsanuhum qada, kana da yawan kyautata biyan bashi, wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kana daga cikin mafi alherin mutane. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala in ka karɓin ka ba da abu, ya saya kuma ya ci bashin kuma zai biya, kuma biyan ninkin ba ninkin ninkin ba ninkin yana iya kaiwa 700 kamar yadda ya faɗa, ninki 700, ai ba ƙarama abu ba ne. To shi sa wani lokacin wallahi in kana son abu wurin Allah, in kana son abu wurin Allah, babban hanyar samun abin nan shine ta sadaka, kyauta, kyautatawa wani. Imam Hakim wanda ya littafi na Mustadrak ala Sahihai, wata rana ya samu wata cuta ya rasa yadda zai, an yi maganin duniyar nan abin ya gagara. Kun san me mutumin yayi? Raba dukiyarsa ya kashi biyu, ba da rabi sai ya warke. Ba san ko an gane ba, saboda shi Allah al'amarinsa daban ne. Ban face ki raba dukiyar kashi biyu ba, amma ki ɗauki wani abu cikin dukiyarki ki ce to wannan gashi fi sabilillahi, ya zai kasance kuma abin da kika ɗauka ɗin kina ƙaunarsa, ba wai kawai ɗan tsakura ba, ba kuma kin ɗauki abin da ba kya so ba. Za mu karanta wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Ba a so mutum ya yi niyyar mummuna a cikin dukiya ce shi zai ciyar. Ko nan gurin za a ba da sadaka, in kana da nairori naira 1,000 ɗaya, akwai sababbi akwai tsofaffi, sai ki ɗauko me tsohuwar sai ki ce gashi fi sabilillahi. Ba ki fahimci Allah ba. Allah ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Lokacin da aka ciyar da abu, ka zama kai yanzu tunda wanda zaka ba Allah ne, wannan na investment, kuma investment din har lahira, ta ka kada ka yi wasa da shi. Shine za a ɗauki mafi kyawun sai a ce to ga unguwan nan. An gane me nake nufi? Sai a ɗauke shi a ce to ungo wannan shine na aka ba Allah. Amma ba lokacin da ake ba Allah wani abu sai ki ɗauko wanda ya fi tsufa. Ba kya taɓa kyautar riga sai rigar ta kusa mutuwa ko ta mutu. Ba kya kyautar takalmi sai ba kya so. Amma abin da nake cewa lan tazalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In kaga mutum ya kai ga gaci ya shiga aljanna sai ya ciyar daga cikin abin da yake ƙauna. Kana son abin can aka ce wa atal mala alami hubbihi, ka ba da dukiya kana santa, ba ba ka santa ba, a'a kina ƙaunar abin sai ki ɗauka sai ki bayar. Kuma Allah Ubangiji sai ya halatta wasu mutane irin ki ne, suna da hanci irin naki, suna da idanu irin naki, suna da komai irin naki. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fifita ki a kansu domin a ga me zaki. Ina fata an fahimta. Sai aka samu wata wani irin fifiko wanda aka fifita ki a kansu. Wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala ya miki haka ne domin, ina fata an fahimta, a ga me zaki musu.
Domin in kika kyautata, to shi kuma akwai Allah a sama. Allah ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna min ay yaghfira Allahu lakum. Yace ku yafe wa mutane kuma ku yi wa mutane afuwa, ku gafarta musu. Ba ku son kuma Allah ya gafarta muku? Shi yasa mu'amalar da kai wa mutane irin ta Allah yake ma. Daga lokacin da kake neman wani abu wurin Allah na dukiya, ka ɗauke wa wani baƙin ciki, kai ma Allah ya ɗauke maka baƙin ciki. Man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi duniya, Allah ce nafasa Allahu anhu kurabin min kurabi yawmal qiyama. Duk mutumin da ya yaye wa wani dan adam bakin ciki daga cikin bakin cikin duniya, shi ma Allah zai yaye masa wani bakin ciki daga cikin bakin cikin ranar kiyama. Man satara musliman satara Allahu yawmal qiyama. In ka sitirce musulmi, ka bashi tufafi ko ka rufa masa asiri, kai ma ran tashi kiyama Allah zai rufa maka asiri. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wato Allah yana kan taimakawa bawa muddin wannan bawan yana kan gabar taimaka dan uwansa. Da haka a gabar da kike taimakon dan uwanki, wallahi wannan gabar kuma Allah zai taimaka miki. Amma daga lokacin da aka waye gari ke kawai babu wani alheri da yake fita daga hannunki, an samu matsala. Shi da ku tara kullum sai ki ce a miki addu'a kaza, a miki addu'a, amma abubuwan sun gagara. Amma idan kika yi haƙuri, ya zama cewa a'a, ke ce kike yi, al'umma kina taimaka musu wanda za ki yi. Don muna bayani akan taimako, kake ce baki da kuɗi, a'a ni ba mai kuɗi ba ce, a'a Allah Tabaraka wa ta'ala da yake bayani kan taimako bai ce da kai sai mai kuɗi ba. Ina fata an fahimta. Ita taimako an ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi ne, kowa akwai yarwar da Allah ya masa. Allah ce an fi ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku. Babu wanda Allah bai arziki ba. Duk duniya kowa arzikin Allah yake ci. To wannan arzikin da Allah ya ma ciki ne Allah ya ce ka ciyar. Kuma Allah ya man arziki, Allah ya miki arziki, Allah ya wanci arziki. Hatta almajira ko almajiri da ke yawo a doron ƙasa yana miƙa hannaye a bashi, shi ma akwai arzikin da Allah ya ma. Daga lokacin da ka tsaya ka ce baka da komai, akwai wani arzikin da Allah ya ma. Cikin arzikin da Allah ya ma ka ciyar. Wani za ka Allah masa arzikin ƙarfi, wani arzikin tsawo yake da shi. To akwai inda kuma tsawonka zai wa al'umma mai amfani. Inda gajere ya kasa yin abu, ke kuma sai ki masa, sai ki tafi ce na yi wannan dan Allah ne. Kuma Allah da saninsa ba wai gazawa ba ne, ya yi wancan gajere, ya yi keke kuma doguwa domin ki amfana a wancan a lokacin da buƙatar ta tashi. To wannan shi ne ake buƙata. Duk inda Allah ya yi, ki tabbatar akwai wani abin da kike yi. Allah mana jagoranci. To kuma duk abin da ya zama cewar a'a wannan wata kyauta ce kika yi wa ɗan adam, da Allah kake bata kyauta. Na san mata suna da wannan wahala, suna da wannan matsalar gori. Ana da matsalar gori gaskiya. Nan fa ta zo nan gurin, na yi mata kaza, na yi mata kaza, na yi mata kaza. A to dan Allah kika yi wannan abin da kika yi mata din, dan wa kika yi mata? Dan Allah kika yi. Kuma shi Allah kyauta ba kyauta kika bashi ba. Allah bai taba cewa dan adam ya bashi wani abu kyauta ba. Allah yake cewa la yas'alukum amwalakum. Allah ba zai roƙe ku ɗauki dukiya ku bashi ba. Domin iya yas'alukum ha fa yufikum tabakhalu wa yukhrij adghanakum. Allah ce wallahi ya sani inda zai tambaye ku dukiyar ku, ya ce wallahi ba za ku bayar ba. Rowa za ku, kuma sai kun dinka gudagunai. Allah ya ce wallahi sai kun yi. Da haka Allah bai tambaye ka ci da kaka ɗauki dukiyar ka bashi ba, Allah baya buƙatar ta. Sai take ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na buƙatar arziki daga wurin ɗan adam, ba kuma na buƙatar kai ɗan adam ka ci da ni. Dan shi Allah tabaraka wa ta'ala yut'imu wa la yut'am. Shi dai zai ciyar amma Allah ba a ci da shi. To me zaki ba Allah? Duk wannan abin da Allah yake cewa ba shi, ba fa ke za a ba, ba fa Allah za a ba ba. A'a, ƴar uwarki ce za a ba, wanda kuma ƴar uwarki wajen halatta mutum ɗan uwanki zaki ɗauka ki ba. Wata dukiyar ma ɗanki zaki ba, sai Allah ya baki lada. Ɗanki wanda ko ba lada wallahi sai kin bayar. Miji zai ɗauki dukiya ya ba matarsa kuma Allah ya bashi lada. Wallahi ko babu lada wannan mutumin wala zai yi.
Daga cikin abin da ya fi kowane aiki lada a duniya, wanda ya fi kowane aiki lada a duniya, shine ɗan adam ya ci da iyalansa. To wannan da yake nan da haka, wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da na faɗa muku, ba ci da shi ake ba, ba shayar da shi ake ba. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauka ya baka, ya ɗauka ya baka, shi ne kuma ya ce ka ɗauka wa cikin wannan abin ka ba ɗan uwanka. Kuma ka ba ɗan uwanka sai ya ce to yanzu shi ka ba, kuma shi ɗin ka ba ya ce saye zai yi, kuma dukiyar nashi ne, ba dukiyar wani ba ne, shi yake da dukiyar tashi. Idan ya ga dama ya bayar, in ya ga dama ya hana. Allah Ubangiji mana jagoranci. To Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ce la tubdilu sadaqatukum, kada ku rusa zakkanku da sadakar da kuka yi, kowace iri ce. Ki yi sadaka saboda Allah kuma ki zo ki rusa. Da me ake rusa? Allah ce bilmanni, da gori. Ka ba mutum abu kawai ka kawo da kai. Shi yasa a ka'ida ta shari'a, wallahi in kai kyautar abu ba ka so kuma abin ya dawo kanka, ya dawo ka amfana da shi. Umar ibn Khattabi radiyallahu anhu wata rana ya ba da doki fi sabilillahi, ya ce gashi. Sai ga wanda aka ba dokin, dokin ya lalace, dokin ya rame, baya ci da shi abinci. Sai Umar bin Khattab sai ya je kalli mutumin, sai ya ce da shi to yana so ya saida masa wannan me dokin, amma kafin wannan bare tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to shi dai tabbas a zuciyarsa yana tunanin in za a saida masa dokin, za a saida masa da arha, amma asalin dokin shi ya bayar. Da ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ya ce ba a kome a sadaka. Ya ce wala ta fi sadaqatik, in kai sadaka baka kome a kanta. Ko da ko zai saida maka doki da dirhami ɗaya, baya halatta ka amfana da shi. Ina fata an fahimta, baya halatta. Da haka daga lokacin da kai kyauta, kada ka yi kyauta ta dawo gurinka. An gane me nake nufi? Ta tafi kenan. Kenan zai nuna maka cewar abin da ake buƙata gurin dan adam shine idan kika yi kyauta, kyautar ba ta tafi kawai, kuma ki manta da kin yi kyautar, ta tafi, ta tafi har abada. Kuma ki yi kyauta, kada ma ki ƙara yin tunanin wannan kyautar kin yi ta. Ki yi kyauta, ki roƙi Allah ma ya mantar da ke kin yi wannan kyautar. To irin wa'annan mutanen ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, manzala kuma yake cewa kai a cikin hadisi ingantacce, ya ce akwai mutane guda bakwai da Allah zai musu inuwa cikin al'arashinsa, inuwa al'arashinsa ranar da ba wata inuwa sai inuwar Allah ɗin. Daga cikinsu akwai wanda ya yi sadaka da hannun dama, fa akhfaha, ya ɓoye sadakar, hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat me yaminu. Wallahi sai an waye gari hannunsa na hagu bai san abin da hannun dama ya ciyar ba saboda ɓoyewa. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafiya akasari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi mafiya akasari idan za su yi kyauta, ina fata an fahimta, idan za su yi kyauta ɓoye ta suke cikin za a yi ta sai a yi ta da asuba a cikin masallaci. Ita kuma asubahin nan cikin masallaci wato wani irin bigire ne wanda wato ba a kunna wuta a lokacin a zamanin manzon Allah. Da haka masallatai duhu gare su, babu wanda yake sanin wane shine wane. Shi yasa manzon Allah sai mai yana idan da sallar asuba, mata su fita daga sallar asuba din, la yu'rafna min al-ghalati, kamar da ya zo a cikin hadisi, saboda duhun daren asuba din ba a iya gane wannan wance ce, wannan wance ce. A lokacin ake sallar asuba a fita a cikin duhu, ya ce ba a iya gane su a ce wane shine wane. To in suka tashi kyautar, cikin wannan rububin suke yin kyauta ba, saboda ya zama cewa shi bai san wa ma ya ba kuɗin ba. Wani lokacin za ka zo ka yi sallah tare da mutum, baka ba san waye shi ba, shi ma bai san waye ma yake kusa da shi ba, wanda ya san kowa. Idan an gama sai ya dunkula dukiya haka sai ya ɗora maka, sai tashi tafiyarsa.
Ina fata an fahimta. Domin kun san me yake ƙoƙarin yi, ya zama cewa wanda ya ba kyautar bai san shi ya ba shi kyautar ba, shi da ya kyautar bai ma san wanda ya ba mai kyauta ba, don ya samu wannan kariya. Amma ku gane, duk da haka ba haramun ba ne a yi sadaka a bayyane. In tubdu sadaqati fa in ma me hi wa in tukhfuha fa wa tu'tu al fuqara fa huwa me khairul lakum. Ku gane, ita sadaka da kuke ta kallo, inda mutum zai bayyana ta bai laifi. Ka yi ta a bayyane, in ba ka da ba ka faɗawa duniya, ka tara duk gidajen jaridu, ka ce za ka yi kyautar 10,000, a kira CNN, a kira VO, a kira waye, Voice of Nigeria, duk ka tara su, ka ce zan yi kyautar naira 10,000. Idan dan Allah kai a zuciyarka, shi kenan, ba kai laifi ba. Amma da kace wa in tukfuha, inda ɓoye ta zaki, wa tu'tu al fuqara, a ɗauka kuma a ba waɗanda suke da buƙata. Domin akwai sadakar da ake musamman ta Abuja, kyautar da ake Abuja, mafiya akasari ba masu buƙata ake ba. Ku bari lokacin sallah ya ta babba ku gani, za ku yi mamaki. Za ku ga raguna suna ta yawo a motoci, ba a ba talaka. Haka ne? Kun sani, kun yi shuru. Wallahi tireloli sosai za ka ga ana ta yawo da raguna a nan Abuja, ba a ba talaka. Sai dai a ce duk mutumin da aka taɓa, na san na ɗan taɓa tattaunawa da irin wannan mutumin da ya ce an ɗora shi, aka ce je wannan raba, sai dai a ce je ka gidan Alhaji wani a bashi, je ka gidan sanata wani a bashi, je ka gidan waye a bashi, je ka gidan tsakani da Allah. Ya ce wallahi wasu ba da kake ta kallo, in an je gidansa za ka tadda ragunan sun fi 100 da aka kawo masa, amma sai a ce a soke guda biyar manya-manya, kuma za ka ga rago iya ganinki. Ba wannan ba mu ce da ku ba a kyauta ba a shari'a ba, amma da ke cewa in tufuha wa tu'tu ahli fuqara, ina ma a ce an ɓoye sadakar kuma an ba masu buƙata, ta fi alheri. Amma da sai a zo a bashi guda biyar manya-manya. Idan ta kama za a yi kyauta ga talaka, in ta kama sai a dubi wani rago wanda ana jin kunyar a ba mai kuɗi, sai a ce zo ka kama wannan. Kai kanka kana ganin ragon ka san raguwar yaƙi ne, yaƙi ya ci sauran da ƙyar ya kai. Ya ce to ka kama wannan, Allah ya saka da alheri. Kuma shi kaɗai ne zai addu'a. Za ka yi mamaki, shi kaɗai ne zai ce Allah ya saka da alheri. Duk wa'ancan da aka yi wa kyautar babu wanda zai addu'a, ba mai ma addu'a. Zai ce a je nan gurin. Shanu haka za a soke ci a je can gurin. Wani ma ya ce a kai masa gidan gonarsa. Shi kenan. Sai a ɗauki list a rubuta katifi. To waɗannan abu baɗe ita shari'a tana son ina ma ba a ce da ko haramun ba ne fa mai kuɗi ya ba mai kuɗi kyauta, kyauta ana ba kowa. An gane me nake nufi? Amma wa in tukfuha, da a ce za a ɓoye sadaka, wa tu'tu al fuqara, kuma a ɗauka a ba talaka mabuƙaci, wala da fa alheri, da fa alheri. Za ka mamaki wala har tufafi yanzu za a ɗauka ba za a ba talaka ba. Wani irin rayuwa muke cikinta, babu daɗi. Za a yi kyautar tufafi ba za a ba talaka ba. Za a yi kyautar kayan abinci ma ba za a ba talaka ba. Sai a yi tirela guda a kai gidan mai kuɗi. Wa ma ataitum min riba liyarbu wa fi amwalin nasi fala yarbu me inda Allah. Duk abin da ka bayar wajen kana son ka samu ribanyar dukiya a duniya kawai, shi kenan dalili. Ka bayar saboda a zan maka hanya, ka bayar saboda ya san ka bayar, ka bayar, ce fala yarbu inda Allah, a wurin Allah ba ta ribanya. Amma wa ma ataitum min zakatin, duk abin da ka bayar dan tsarkin zuciya dan Allah, turidu da wajh Allah, an yi haka domin neman mai fuska ta Allah da yardarsa, fa ulaika humul mai mudhifun. Wannan dukiyar ita ce ake ninkawa a wurin Allah. Amma wancan babu wani ninki, ba lada. To kuma wani abin mamaki, duk mutumin da ka ɗauki dukiya ka bashi kawai dan kana buƙatar wai ka samu wata kwangila ko ka samu sauransu, wato baka san ma waye Allah ba. Wallahi idan ka san waye Allah, Yake cewa ita sadaka in ka bayar kamar sali habbatin an batat me sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ata me habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah ce wallahi kamar ƙwayar zangar, ƙwayar gero ne ko kuma ƙwayar hatsi wanda aka shuka ta ta fitar da zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya kuma ta fitar da ƙwaya guda 100, 700 kenan. Allah ce duk da haka wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninninka wanda ya so. Yanzu lokacin da ka ɗauki miliyan 1 ka bawa don Allah, Allah ya ce mafi ƙanƙanta sai ya baka miliyan 700. Mafi ƙanƙanta sai ya baka miliyan 700. To kuma ka je ka ba mutum kaji, ka ba shi sauransu, ka ba don kana neman kaza, batun abin da kake buƙata ka fito da ɗan kaɗan, ka je ka dubi wani mutum da yake da mai buƙata tsakaninka da Allah, ka ware shi daga kai sai shi, ko baka ba san shi ba, ko ka je can wani gari, wani ka dubi wani ɗan adam da yake da buƙata ta rayuwa, ka warware masa wannan buƙatar tashi. Wani na bani labari, labari ake bani, ana bayani akan wani ne baya bacci, babba ne shi baya bacci, rashin ko rashin bacci, da sa da dare sai ta yana ta abin nan ba bacci. Ce to kai ne ya hana ka bacci? Shi kuɗi ne ya hana shi bacci, domin shi da kuɗi ne ba a iya bacci, amma yana so ya rinka bacci. Sai aka ce akwai kuma wanda shi kuma rashin kuɗin ne ya hana shi mai bacci, ka je ka ba shi kuɗi don ya bacci, kai kuma Allah sai ya sa ka yi baccin. Abu mai sauƙi, kai kuɗi ne ya sa baka bacci, shi kuma rashin kuɗi ne ya hana shi bacci. Kai kana da kuɗin, ɗauka ka ba shi ya je mai ya baccinsa, kai ma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sa kai baccin, sai kaga Allah ya kawo maka sauƙi ta inda baka tunani. Shi al'amarin Allah sai shi idan ka yarda da shi. To la tubdilu sadaqatikum, kada ku rusa sadakarku bil manni da gori wal adha da kuma cutarwa. Akwai sadakar da za a yi dama ana nufin wani cin mutunci ne, ko kuma a cutar da kai saboda dalilinta, ko kuma domin a zo a kafa maka wani irin tarko wanda ya zama maka bala'i a rayuwa, ko kuma domin a sanar da duniya cewar ai nan kake zuwa ake baka kaza da sauransu. Wani ma abin mamaki in aka yi kyautar wai sai a zo a ɗauko list, kyauta fa kai fi wai sadaka kai fa, amma sai da ka ɗauko takarda kai list, date kaza, rana kaza, wane ya zo na bashi kaza, in the presence of kaza da wane da wane da wane, wai saboda tashin magana. To wannan ai baka ba fahimci waye Allah ba. To wannan ba sadaka ba ce. Ina fata an fahimta. Wai saboda tashin magana, a'a, ita sadaka in ka isa mai ba da sadaka, wallahi inda mutumin nan daga bayan sadaka zai ta maka bala'in duniyar nan kaf. Ana tare da ni? Ya ta maka fitina da bala'i a duniyar nan kaf, ba za ka taɓa furta mutane cewar kai ka masa kyauta ba. Idan da za ka bashi kyautar mota, ka bashi kyautar mota fi sabilillahi, kai kuma a waye gari yanzu ba ka da me motar shiga, kai wata ran ka zo bakin titi ka gan shi da motarsa yana tafiya, ka tsaye da shi ka ce dalla ka taimaka min ka rage min hanya zuwa nan, ya ce shi ba a ɗaukar talakawa. Ka yi shuru ka girgiza kai, ba za ka ambata wa duniya cewar wannan motar kai ba shi kyautarsa ba, domin ka bayar don wanda ka ba da ita don Allah ne. Sai kuma ɗan adam ya jira ya ga mai Allah tabaraka wa ta'ala zai mara. To misalin wannan mutumin da yake ci da dukiyarsa kan nan ya zo ya bibiye ta ta hanyar lalata ta da goyi da kuma cutarwa, kallazi wannan yayi kama da daidai wanda yunfiqu malahu, wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nasu, kawai don ya nuna mutane yana yi kawai. Amma fa duk da haka barin muku gyara, ba ki da hurumi, ba ka da hurumin da zaka zo ka ce wane iriya yake yi, wannan ba hurumin ki ba ne. Ai wane kaza ai ba dan Allah yake ba, a ya aka ji ka sani. Shi kuma al'amarin Allah a zuciya yake. A takawa aka ce me hahuna tana nan. Shi sa aka ce in tubdu sadaqati fani in mahi, In aka bayyana sadaka madalla, in an ɓoye ta aka ba fakiri ya fi alheri. Mu iya wa'azin mu kenan da za mu. Amma kuma waye sadakar dan Allah? Wanda ya fi kowa saninsa shine wa? Allah da ya yi ta. Shi sa ko tawassuli za ka yi da aikinka da kai, duk da ka san dan Allah kai, amma sai ka gaya Allah, Allah in dan kai na yi min kaza. An gane me nake nufi? Kai ma kana buƙatar tabbaci Allah in dan kai na yi, ya Allah ka yi min kaza. To shi kuma Allah babu ruwansa, sai Allah ya ma, don ya ƙara tabbatar maka da cewa lallai wannan aikin da kai dan Allah ka yi shi. To wanda ya fi kowa sanin wanda ya aiki dan Allah shine Allah. Kamar da na faɗa muku, in ka ga mutum ya zo zai ba da kyauta, ya tara 'yan jaridun Najeriya kaf, ya tara na Turai, ya tara na America, ya tara na South America, ya tara na Asia, ya kiro gidajen TV da kuma san kira da kuma duk ya tara su, ya ce zai sadaka, a zo a kalle shi. Wannan duk da haka ba ka da hurumin ka buɗe baki ka ce ba dan Allah ya ba. To amma kuma duk mutumin da ya kyauta ba dan Allah ba, ba shi da ladan wannan kyautar. Duk abin da sadaka take samarwa na alheri ba ta samar masa ba. Duk kuma abin da sadaka take korewa dan ajal na shari ba ta kore masa ba. Kenan ya yi asarar dukiya saboda ba Allah ya ba ba. Shi kuma wayancan abe baɗan da kuke kallon a maka dafa sharri kuma a maka jalbil khairi, a samu maka da alheri kan na a kauda maka da me? Da sharri. Wa'annan abibaɗan ga baki ɗaya suna samuwa ne idan mutum dan Allah ya yi. Ki sadaka ki dan Allah, sai Allah ya ɗauke miki alheri, ya ɗauke miki sharri, kuma ya tabbatar miki da alheri. Aka ce kallazi, kamar wanda yufiqu malahu, wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nasi, dan ya nuna wa mutane cewar shi fa shi ya ciyar, don mutane su gani kawai. Kan nan wannan mutumin wala yu'minu billahi, bai imani da Allah ba kwata-kwata. Don wanda ya imani da Allah wallahi ba zai abu don wani ba, saboda ya san waye Allah. In ka san Allah ba za ka zo a ce za ka yi sadaka kai sadaka don wani ba. Ya ce wala yu'minu billahi, baya imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshen jalla tabaraka wa ta'ala kwata kwata. A nan za mu dakata, in Allah ya kai mu gobe za mu ɗora a kanta, sai mu tashi akan fa masaluhu ka masalin safwanin alaihi turab, insha Allah tabaraka wa ta'ala, cikin dai wannan aya wanda muke ciki. Allah mana jagoranci.